Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku, ku rufe shagonku, ku rufe kangonku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Yan gwangwan kar ku bar Sule, yan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku yan gwangwan. Yan gwangwan kar ku bar Sule, yan gwangwan.
Bismillah ya Allah.
Banzaye. Ruwa ne ba ciki kawai wani.
Ai billahi lazi ba zan taɓa yadda da irin wannan sakarci. A to a gidan nawa to ni ko wannan to koma waye ma zan ji koma waye. Habiba.
A'a, malam kada ina ban ɗaki.
Kin ɗan kewaya. Waye ya fita yanzu daga gidan nan?
Yanzu kuma.
Eh, ina karya kowa na gan shi yayi wuf yayi haka.
A to ai ni yanzu na shiga ban ɗaki kuma na
To shikenan ba komai.
Malam kaga tukunyar da na ɗora ce. Kaga ban ganta ba. A to barawo ne ya shigo cikin gidan.
A'a tabbas na ga ala na gan shi da tukunya a hannunsa. Zato na dan uwanki ne.
Kai malam wannan wani irin cin mutunci ne, me haɗin ɗan uwana da sata?
A'a abinda nake nufi tunda na gan shi da tukunya ko ba haka ba yayi kuɗi. Ai zan ɗauka dai ruwa baya tsami banza ko? Yanzu tukunyar aka ɗauka?
Malam ga shaida. Na ɗora girki daga shiga ban ɗaki.
An zo gurin. Wato irin wannan rashin mutuncin ya fara zuwa kaina kenan.
To ga shaida.
Abubuwan da ake a wasu gurare mu har ya zo ma tukunya ta rana ba musamman me za a zo a ɗauka a nan gidan. To zan ɗau mataki.
Gaskiya malam ya kamata.
Dole a daƙile wannan al'amarin Habiba. Wallahi tallahi. Sai na dawo. Haka kawai. Eh? A nan gidan nawa mutum ba shi da aiki.
Shiga ta ban ɗaki yanzu yanzun nan. To Allah ya kyauta.
A nan gidan nawa ni za a zo a yi wa shakulatin ɓangaro, ni za a shiga a ce za a yi sata a gidana, kamar ba a san nan ne gidan man Tanimu mai dambun nama ba.
To irin wannan iya shegen wallahi na sha aradu ba wanda ya isa ya shiga yi mun shakulatin ɓangaro a cikin nan gidana. A shiga a yi mun sata. To ko ina yake sai mun haɗu. Ai haka yayi ko? To bari ni kuma in yi sha tale-tale, in yi shan kai. Daga wannan karan Allah mutum in ya sake zuwa gidan nan in ba he ya sha baka ba in ta fatse. Ni ba wanda ya isa izo yi mun ka ku shiga da zan maganin koma waye wallahi.
Dan talaya aka yi ne?
Sile ɗan gwangwan kai sile.
Kwana biyu ina ta jiran ka ka kawo harka. Ka san ni mu'amala da kai ina jin daɗin ta. Wannan tukunyar ta wace area ce?
Magwanja.
Na'am?
Magwanja.
Gwammaja.
Sile ɗan gwangwan.
To Gwammaja layin 'yan azara ko kuma layin da jirgi ya faɗi? Wace area?
Eh?
Layin su na Congo?
Ku kwashe kayanku, ku ɗebe kayanku. Sile ɗan gwangwan.
Ka gani? Kana jina? Rabin kilo.
Na, haba. Ba zai yi wallahi.
To ka bar ta kilo 1.
Sile ɗan gwangwan sile.
Bai.
Eh.
Ina gwangwan sile. Ka bar
Ka san yanzu zan fashe ta, shi yasa nake tambayar ka area.
Sile ɗan gwangwan sile. Ku ɗebe kayanku.
Wannan abar ta ita ma kilo 1?
Na, haba. Murbi ne ba wannan kuma wannan wadda.
To bari in haɗa da uwar da uban.
Yawwa.
Sile ɗan gwangwan.
Kilo 3.
Bai.
Ta.
Zai zo ne. Zai zo ne.
Wai me? In ka sha? 15.
Ba zai yiwu.
Dala ta zube yanzu wallahi.
Wallahi, wallahi, wallahi ba zai yiwu ba.
To eh?
Haba da Allah, wallahi ba zai yiwu ba.
Duk kilo ɗaya biyar biyar fa.
3 kilo ba kace mun ba.
3 kilo.
To shi kuma suka man kai kaman haka. Haba da Allah. Dan iska ne ni.
Ga 200 2000. Da Allah in ka samu taga ko ta masallaci ce a ɓanɓaro mana.
Akwai ma.
Yawwa. Kai Nura! Nura! Kana ina?
Gani na oga, Allah taimake ka.
Ina ka je sai da nema kira uku?
Na je ni ne na ɗan duba wani kaya a ta ɓangaren can.
Ba wani wanda ya kawo mana kaya ba kuwa fuska?
Gaskiya ba a kawo ba, wasu dai sun kawo suka ce za su tafi can wajen eriyar wancan mutumin.
Ba na son munafurci, ka tsaya a matsayinka.
Ta.
Wannan ka je kai mata dandaka.
Ta.
A turmushe ta.
Ta.
Ɗauke ta maza.
Ba ya.
A turkar ka samu ita a cikin kaya daban za ka haɗa min ita.
To shikenan, an gama.
Wannan yaron yana da ƙwarin rai. Iya mun ƙoƙari sosai. Ka san ɗauko shi ne ko iyayensa ma ba wani. Ɗora shi nake a hanya kawai. Ɗoɗar kawai na ce kawai ya nemi kuɗi. Na ce ma ba yaro kar ka yadda da talauci, da talauci gara abun kunya. Sai ka sa kai ko?
Bari na dan huta ne.
A kakkaban mun aiki ka zo ka kwanta a nan gurin kuma mu da za mu yi aiki. Ka zo ka kima kashi yanzu ka bar yarana da aiki.
Kun san kayan nan loda su za a jirgin ƙasa a tafi da su, kuma kuna ta abin nan ko tsara su suna jiran mu ne. A sanda kana recording ko kana sa record kada ku zo. Yawwa, a wannan a sashi ana. Lafiya lau.
Kura ta tana wajen ta, zan yi yanzu neman kaya.
Oh, to. Abin da nake so in gaya ma, mu tarbiyar wannan guri tamu shine kare mutuncin sana'ar mu. Za ka fita neman kaya, amma dan Allah dan annabi kakka taɓa abin da ba naka ba. Zan baka kuɗi isassu, duk inda ka je kakkai zalunci gurin ciniki. Duk abin da zaka saya ka tabbatar ka siya shi da darajarsa. Idan ka ɗauki kayan wani babu ruwana. Duk abin da muke a nan kuɗi muke bayarwa a je a sai kaya, ku ciniki da mutane ka ba su hakkinsu, ka kiyaye mutuncin haƙƙi. Haka zai kare ki mutuncin sana'ar nan tamu. Don Allah ka ɗauki kayan wani. In kana so mu shirya, Kai abu na gaskiya. Bari mu baka kuɗi sai a je da Allah.
Tarbiyyar gidan nan ba ne haka.
Yawwa. Dan ka san kuma na so ina so da ɗaga ma duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya kar ka siya. Ka tabbata kana da wani wanda ya san shi, domin in ta kwaɓe an san waye, an san daga ina ya fito. Ka gane ai. Kar ka je ka sai kaya a hannun mutanen banza.
Dan nauyin kayan?
Kowane iri ne. Yawa, ga wannan ka riƙe. Eh, ai daki daki da Allah.
Ciki Zan shiga cikin brigade na gaba ɗaya zan shiga, akwai kaya an ci a guraren.
Ka kiyaye. An baka kayan aiki abin magana?
Eh, duk suna cikin kuran.
To ba damuwa.
To sai mun dawo.
Kada ka je in ji wani labari na daban.
A insha Allah ba za ka ji ba.
Yawwa. Maza maza maza. A sauri a loda.
Shi ne ya tsora min mai nauyi.
Mai nauyi ya dora mako? To sannan a ba a hankali ne. A dinga yi a hankali.
Manta ni.
Injiniya da rabin wani injiniya.
Barka da
Ka san injiniyan akwai injin miya.
Ko?
Eh.
A to-
Akwai wanda ayin yanzu in ya ji mota tana kugi ba, idan aka ce i faɗi daidai ina ne ba zai iya faɗa ba.
To wannan injiniyan shi mai gani har hanji ne.
Ni ma ga daune ba yau ba.
Ya yi ba.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Mun gode Allah.
Wato ina gida.
Na'am.
Fito sai na ji mata suna tsegume tsegume.
Haka ne.
Mata ba a raba su da gulmace gulmace.
Haka ne.
Sai na ji ana magana da mai ɗaki na ce an masata. Sai na ce a ne shuru, sai na ce to ma ta ni nawa, to bari in na taho yanzu in biyo in zo in maka jajen wannan abun da ya faru.
Injiniya, satan nan mata renon wayo.
Subhanallah.
Tukunya na sama. Ruwa na ƙoƙarin tafasa za a dafa min abinci. Wai aka zo aka ɗauke tukunyar aka shekar da ruwan shi kenan.
Lahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah kiyaye, amma abin da nake so da kai.
Eh.
Na san baka wata shawara yanzu. Ka san a yan gongon ɗin nan.
Ba shakka.
Mutane ne masu siyan kayan irin wannan gongon din.
Gaskiya ne.
Wataƙila in ka kai cigiya a wuraren.
Eh.
Wataƙila ka je ka samu tukunyan nan a gurinsu.
Tana ma gurinsu.
A kar ka musu wannan.
Allah tana gurinsu. Alminiyan ce.
To ka samu nake so da kai?
Eh.
Wato su ba lallai ba ne a ce kayan sun san na sata ne ko ba na sata ba ne.
Haka ne.
Amma idan ka kama za su siya.
Haka ne.
Saboda haka wannan shi ne abin da nake so sanar da kai.
Eh.
Amma idan ka kai cigiya.
Eh.
To ka yi ƙoƙari.
To zan bincika.
Saboda haka zan baka na baka wannan shawarar sai ka je ka cige ta wataƙila a dace.
Zan ciki ta.
Wannan shi ne abin da nake so da kamata ne mu.
Zan ciki ta.
Insha Allah.
Inda tukunyan nan take.
Na'am.
To sai ta fito.
To Allah ya fito da
Kuma duk ɗan gwangwan da na samu da wannan tukunyar.
Na'am.
Idan ba yanda za a narka alminiyan ɗin nan haka za a narka shi.
Inna lillahi To ni zan gudu.
wa inna ilaihi raji'un. Akwai takaici ba. Akwai takaici ba.
To ni zan gudu.
To na gode.
Na gode.
Na gode.
Allah ya da alheri.
Na gode.
Allah ya kiyaye gaba.
Tana wajen su ma.
To masha Allah.
Gwangwan din daman duk ba nan ba ne dai.
To ba da
Har dai waɗansu ne ma suke ɓata wasu. Amma ya kamata su rinka rarrabewa da ɗingishin kwaɗo. Amma in ba tsiya ba a cikin gidana a zo a ɗau tukunya za a yi min girki. Alƙur'an ƙarya ta sha ƙarya. Ko waye ko ɗan uban waye.
Yawwa.
Yanka mu je.
Ba haka. Kai wallahi ka kiyaye ni.
Ta daga an kiyaye ni.
Na rantse da Allah. Hir. Uwar. Hayya.
Mu je. Ta ga buɗe nan a hannu.
Kaka mu je.
Na gani.
Yar mana.
Ta ɓaci.
Tiya.
A'a ba kwashiya za ka yi ba.
Akwai 500 500 ɗin mu a
Amma ai kowa yana kwaci ko?
Ai amma 500.
Eh na sani kowa yana da 500. Ah to mutum inda ya ci a san ya ci.
1500 ka ci.
Ba yanzu ba aka fara wasan nan. Yanzu aka fara wasa.
Ta nan ɗauka ga kiɗa na. Wallahi ban yanka ba.
Ya me haka?
Kai fa kana da matsala. Yaya za mu kaɗa wasa ka ce da mu?
Wallahi tallahi ban yanka.
A kuma gantsara ma za ka yi mana?
Da matsala. Wallahi tallahi.
Gantsara ce ma irin ta tsohon dan caca wannan ai renin wayo ne.
Wallahi sai an ban yanka.
Ba shi. Ba shi dan wutar ciki.
Layyace da ba za a yanka ta ba?
A to ai dama lai ai dole a yanka. To ai gashi yanzu a kaɗa ko sai ka yanka. Abin da ake gudu dai shine zai faru.
Kin ƙara Abubakar.
Ta daga.
Ni da mazan jiya Garba na Amadu.
Kai, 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 kai.
A kamu je.
Wallahi ta ɓaci. Ka. Ka.
Eh, na yadda. To yanzu ya za a yi? Ga hulata.
Dubu dubu.
An yi ba.
Dubu dubu.
Amma.
Aji danne. Danne sai da dutse ka tashi.
Au.
Akwai me yi?
Kada mu je.
Za ga aiki. Farin aiki yanzu. Alkur'an. Farin aiki za ka gani yanzu. Ta daga an ga farin aiki.
La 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 sai wayan.
Wallahi kai za ka ga wayan. Yanzu za ka ga wayan.
Ga wayan nan a hannuna.
Lalle ko wayan, lalle kai.
Sitta.
Inna lillahi wa
Toli. Ai, to yaya?
To ga hulata. Nawa?
500 zan bayar.
Ni ba zan ba da turancin hulan na 500 ba gaskiya.
Ga ban hannuna.
Kai ma 500.
16,000 ake da na ban hannu.
Ga dubu, ga dubu.
Dan barauniya ne kai.
To na sallama 500 ɗin. Ba komai, ai dace ne. Sai fa.
An ka taɓa su. Hawa dokin sarkin aljanu.
Ranku zai faɗo.
An ka taɓa su.
Ta gangatan wa. Allah ta ɓaci.
Saki fashe mana. Sitta. Sitta. Kowa ya gani. Yaya. Yaya da magana?
Sai ibidi ko?
A'a.
Sai ibidi.
Ayo ai. A banza.
Ban gane aikin banza. Ban gane aikin banza ba.
Kuɗin wani kuɗin arziki ne da
To ni nawa aka ci na anan?
Ya sanya huɗu.
Ni nawa aka ci?
Mun ga inda kuɗin za su kare ai.
Sai sanya huɗu.
Ayo ina za su kare? Ni ban gane ka san inda za su kare ba.
Sai ƙofa.
Kai, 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 malam, menene ka shigo min waje ba neman izini ba sallama? Kasuwanci fa nake yi a nan gurin.
Tukunya ta aka je har gida cancakat ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba? To duk wani yame yame ba gurin ku ake kawo shi ba? Ai dole mu rinka bincika, dole mu bincika.
Kai kaga haka.
Sula ɗan gwangwan.
Banda ma taimakon da muke yi wa al'umma da tuni ko ina baka ga datti ba, wannan faɗin robobi ne ake zuwa a kwaso. Mun na sa ɗan yara su ɗan ebo mana su ɗan samu ɗan abin da za su ci su kai wa iyayensu. Zo ka duba ka gani, zuba.
Ai na ga he kwalaye he robobi duka.
Ka daina min barna da Allah malam, ka daina wulaƙanta min kayan sana'a dan wulakanci.
Au ba ni da ikon da za a sata fa aka yi mun.
To ni ne maka?
Amma an ka kalle ni ka ga ido na, ai ba za ka ce na zo yi ma sharri ba. Kai fa dama ina da labarin ka ba, kai fa fitsararre ne ba.
Kai ma fitsararre, tsoron ka zan ji, kanin ubana ne kai. Gidanmu ma ni ban raga musu ba bare na dawa. Ba mutunci na sani ba. Dan abin kunya gaba na bashi ba baya ba.
Ga alama.
Dan da baya na bashi da ya cin min ya kwantar da ni ya kai ni ƙasa.
To ba a nuna ni sau biyu.
In na nuna ka sau biyu me za a yi? Na nuna ka. Na nuna ka. An nuna ka.
Dan dai ina ma kallon.
An nuna ka. An nuna ka.
Kai, kai.
An nuna ka.
Kai.
An nuna ka. An nuna ka. An nuna ka. Tsoron ka nake ji? Waye kai?
Za ka haɗu da daidai kai.
Kai ma za ka haɗu da daidai kai.
Ka yi wa Ayuba.
Kai kuma ka yi wa Yawale. Yawale mijini ka yi wa. Yawale. Wanda ya haifi gyatumin ka Yawale. Mun san komai.
Zagi na za ka
In na zage ka me za ka yi mun? Me za a yi mun? Wata tsiye ce? Ka zo ka duba mana.
Ana tare yara.
Can ta matse maka.
Ku kwashe kayanku, ku ɗebe kayanku, Sula ɗan gwangwan, ɗan gwangwan.
Kai waye tarwatsa kayan nan? Wallahi yau duk sai ne wa yaran gurin nan dukan tsiya, dukan wulakanci zan wallahi da wannan abin zan daki yaran nan.
Babar gwangwan Sule.
Wallahi tunda aka zo aka ci mun mutunci.
Sule ɗan gwangwan.
Tunda aka zo aka ci mun mutunci yaran gurin nan ba wanda ya magana.
Ku kwashe
Duk sai na raɗa su wallahi sai na samu kan wani yaron sai dai ka ji.
Shagonku.
Wow!
Ku rufe kangonku.
Allah.
Sula nan, sula nan, sula nan, sula ga sula nan.
Ga silla nan, silla nan, silla nan, silla ga silla nan. Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile.
Hajiya, ni zan je saboda akwai wanda muka yi maganganu da su, an kawo min kaya. Wasu sun zo daga Jos, an kawo min kaya. Zan je. Akwai wanda ma muka yi magana shi daga Ancau, Zariyan Gabas, ina da kaya a can. Akwai Zinti can Zaria. Akwai wanda za su kawo kaya daga Soba.
Da kyau, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Akwai wanda ma muka yi magana da shi daga Damagari. Saboda haka sai na ce to ga wannan, ni zan fita a sa mun albarka ga wannan.
Allah kuma dai aya haka.
Ha, ba komai.
To Allah isa.
Ai duk mutumin da bai bi iyayensa ya kyautata musu ba yayi asara.
Wannan haka yake.
Ba zai ga daidai ba.
Allah ya maka albarka.
Wallahi ya rushe tun a duniya.
Gaskiya.
Haba baba, ga wannan, kai ma sai ka yi.
Allah sa albarka, Allah sa albarka. Nagode, nagode.
To ina ga wannan da ta yage ne kake kokonto.
A'a, Sila, ai Allah sa albarka. Nagode.
Kaga, ƙyale shi.
Nagode. Ba
Ka kawai na ji.
Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Idan da wani abu sai a turo min can.
To Ubangiji ya maka albarka.
Eh, sai na dawo.
Allah ya maka albarka.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Wai malam, me isa me rai yake yin haka ne? Ya kake mai da hannun alheri baya? Ya haka ne? Yaron nan abin da zai ɗauka ya baka ka ce Allah ishi albarka, shi ne fa albarka za ta same shi.
Ai ba ca ne kai ya albarka ba, ni ne nake so ya albarka, kuma nake so ya gane gaskiya gaskiya ce, ba Allah ya bashi ikon binta, ya gane ƙarya ƙarya ce, Allah ya hane shi ikon binta. Ai ba wani abu na ce ba.
Amma dai malam, yanda ya ɗauko kuɗin nan ya baka, sai ka ce to Ubangiji Allah isa albarka, Allah ya maka albarka. Malam, in ya so ko da almajirai ka tattara ka bawa, karuwan mu ce karuwar
In karɓa haram in ba masu wasu su ci haram, a'a.
Akwai haka yaƙinin ma haram ce.
Ƙwarai kuwa.
Haram ce.
Ƙwarai kuwa.
Haba malam.
Ƙwarai kuwa. To tsaya in gaya miki.
Haba malam.
Ruwa fiye wata karki saya min da wannan kuɗin. Gishiri, magi, karki kuskura ki saya min da wannan kuɗin. In na ɗanɗana haram, wallahi ba zan yafe miki ba.
Malam, hata kai ga haka?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Dan na gaya miki dai. Yawwa.
Malam.
Ku ci da ke da yaranki.
Ba fa kai girman ƙauye kai ba. A birni kake malam, kanka a waye yake, amma ya haka saboda Allah da Annabi?
Yadda na koya wa Sila karatu ya riƙe, da yana amfani da shi, yanzu in ya ja miki aya ko ya miki fasara, wallahi tallahi babu malamin duniya da zai kankare. Amma baya amfani da wannan sanin, abin da ya ga dama yake. Allah ka sani, Allah ka sani, na sani. Allah ka shirya mun da shi.
Amin.
Allah ka shirye shi.
Amin.
Allah ya sa ya gane gaskiya.
Amin, amin. Ni dai na karɓa kuma ba zan fasa karɓa ba, addu'a kuma da shi albarka na dinga masa kenan.
Eh, ki je ki Ai masa, ban ni ma ban ce kar ai masa ba ai.
To ayan kana kallon na gaban ka sai ka ce ka kigo da Allah. Ina ga masu zuwa su yi sata su yi waye su waye, ina laifi ya tsaya yana sana'ar. Wallahi karɓa zan yi. Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Sule, na gode.
Mota, batirin mota, batirin sola a kama siya, ƙarafuna da ƙarafa a kama siya, kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo. Ƙarafunan mota. Kai mutumi na, yau akwai labari kuwa?
Mutane kaca-kaca a garin nan, gashi yau ba harka, ba a kawowa kaya. Ina ga kawai sauran mutane za mu fara shiga.
Allah ko?
Alƙur'an kawai haka za mu.
A'a, ka san me, mu bari sai nan da anjima in mun kira kayan sun ki zuwa. Kawai mu afka sauran wasu gidan mu ɗaɗɗebo tukunyoyi da me.
Haka za a yi, ko na masallaci muka ga inji an tayar kawai mu kashe shi maja.
Allah. Ka shiru da bakinka.
Ba matsala.
Ƙarafuna da ƙarafa a kawo. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto, ƙarafa.
Ina maje kana tattirjewa don gwafar uba ka.
Malam, lafiya na ga ka ci su.
Muna maka kana tsaye, kana tsaye.
A'a, tsugunna Nura, tsugunna. Nura, ina daga ina kake?
Haba, Habiba.
Makaranta fa na tura shi.
To ganin sa ne fa niki niki dabaran nan ta yan gwangwan an lodo ta ana ta tafiya iya za ka ci malafar uba ka ne.
Nura, wani ne ya aike ka?
Wani rodi na gani wallahi kamar zai yi tsada, shine na kai wa Oga Sule. Shi kuma Sule ya ce duk abin da muka gani ko me muna kai masa. Ya ce ko a ina muka gani mu ɗauko mu kai masa. Zai siya dai ba mu kuɗin.
Kuɗin makaranta me na raga ma? Me na raga ma dan uba ka? Menene abin da ba ne ma?
Malam.
Menene nace abin da ba ne ma?
Malam, bi shi a hankali, nasiya ya kamata mu mai. Me haɗin shi da kura da rodi?
Ki banna in babballa shi.
Allah ya shirya. Ya haƙuri malam, malam, me a malam, mun tarin mu ringa wa yaron nan nasiha akan wannan.
Wace nasiha?
Dukan. Abadan Allah.
Munafuka ke ma.
Munafuka malam. To.
Ina ji gaba gaba, ina ji dukan mu zaka ringa yi, haɗa mu zaka ringa yi da Nura. Na gode malam, zaka dakatar da ni, wallahi na gaji da wannan lamarin naka. Kai wa Nura kai mun, na gaji, zaka dawo ni.
Ina jin ka.
Kai Oga Sule, akwai matsala. Oga, ka san ni fa ba wani abu da zan ji ana yi akan ka fa in shiru fa sai ka samu labari. To wallahi Oga Sule, ina gaya maka jiya an yi mutum. Mutum ɗin nan duk wani da ka sani ɗan gwangwan a ƙasar nan in dai babba ne ya zo wajen wannan mutum ɗin. Kuma mai gida na shi haɗa wannan mutum ɗin. Kuma gaba ɗaya mutum ɗin wallahi a kanka ne. Sun ce su dole ya tsaftace harkar nan, an shi ɓata gari sun shigo suna ɓata musu harka, ana sayan kayan sata, ana koya yara sata, kai maganganu marasa daɗi, kuma duk dan kai suke so suke sun ga bayan ka. Sai sun dume da kai. Oga.
Waye ya tara mitin ɗin?
Ƴan Sadam ne ya haɗa mitin ɗin.
A ina aka yi mitin ɗin?
A nan ofis ɗinsa.
Akan me?
A kan sai an ga bayan ka, wai an tsaftace harkar nan, akwai wanda jirgi ma suka zo saboda muhimmancin mutum ɗin, kuma an kira sunanka a gurin ya fi so 70,000.
Kuna nufin suna nufin kenan ni na shigo cikin harkar nake bata?
Eh, wai kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan ka fi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi.
Kai oga, in banda ma kai ne, in wani ne aka yi mutum na iyakar mu sunan na ba ka faɗi ba, dan ma kai ne oga, na san baka wasa da addu'a. Allah kare mana kai. Kai ai oga mai son ganin baka he ka juya.
Na ji daɗin wannan bayanin da kai.
Allahu akbar, yawa.
Kuma wannan duk abin da aka yi kodar.
Yawa.
Kodar ban ji ba.
Amma ɗau mataki. Da gaske suke fa.
Ai ni ka gama min komai.
Yawa.
Tunda ka zo ka gaya mu.
Yawa, ogan ɓoye yana umara ya taho. Yana umara ya zo mutum ɗin. A wai sun tsabtace harkan ba ta da harkan su ba haka take ba, maganganu dai abin da wani abu ba zai iya furta maka shi ba. Abin ya munana abubuwan da suka faɗa kanka kai.
Duk abin da ka jiyo ka zo ka Ai duka yau gobe shi yake sa bakin ba'auzini ta waye.
Haka da alheri, godiya nake. Wannan haka yake.
Ni ne tunku mai kai yaro makasa.
Wannan haka yake oga.
A lafiya kogin da ba a kure ni komai gudun jirgi.
Haka yake oga.
In doshi dukkan inda nake so ba mai min waigi. Ni tukutuku mugun itace.
Allahu akbar.
Ban ci ba kuma na turnike tsohuwa da hayaki wallahi.
Sai ya sa oga. Oga ayi haƙuri, ayi haƙuri na san oga. Kai oga, oga Allah.
Haka kawai hauka ake, wallahi ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Malam Ayuba, haba. A rinka tuka ana warware min ita?
Lafiya dai? Ba ma lafiya ba. Haka gagagagaga ni na ji da tun daga gida, tsakiyar gida nake jin wai ba za ka yadda ba, me ya faru?
Tsakiyar gida Malam Ayuba ai dole ka ji, ko ba haka ba? To, ba yadda za a ce in tura yaro na makaranta, ba inda zai bage sai a gareji wajen yaronka. A bar yaro yi karatu man, dole ne? Ni ban tashi ya iya sana'ar ba yanzu, ya yi karatun ya samu.
To iya haƙuri, kwara da kai kawo.
Gwangwan in ma mutum ɗan kwankwalati ne ya gaya mana gwangwan.
Iya haƙuri, kwara da Allah ya sa ka farga da wuri. Ni kaina wannan sana'ar ban yadda da ita ba.
Alhamdulillah.
Ban yadda da ita ba man Tanimu.
Ye?
Saboda za ta iya sawa san zuciya.
A'a, haba, yaro babu dama, babu abin da zai duk waɗansu ‘yan abin kicin da ‘yan waɗansu ‘yan ƙarafuna na gidana duk ya ebe ɗan.
Komai za su iya ɗiba. Ina ludayi wannan na ƙarfe.
Eh.
Na sakaina ne ba zai yi ba.
To abin da nake so, tunda Allah ya sa tsakanina da kai tare muka taso, ko ba haka ba? Tare aka sha mu.
Mutumin da muka yi Allahn baku, Allahn baku.
Da Allah to a faɗa masa da Allah idan yaro ya zo da Allah ya rinka kaɗa shi ya tafi makaranta. Eh madalla, a gaida iyalin, a gaida iyalin. Kai ma ashe ka farga.
Sauka lafiya, sauka lafiya. La sarki, shi wannan tafiyar ta shi har yanzu ma ba a daina ta ban Allah. Ina ɗauka ya samu lafiya. Lafiya. A'a, hab, an isa. Kina ina?
Na'am, malam, ka dawo?
Na dawo.
San da zo.
Tanimu ne ikayin in ƙara.
Ƙarawa kuma?
Man Tanimu ne ikayin ƙarin sirri. Yana ɗaukan yaronsa in ya zai tafi makaranta sai kira shi ya tafi wajen sana'ar banzan nan.
Malam, sana'a silance sana'a banza?
To sana'a kirki ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai da bakin ka malam kake faɗan sana'a Sule sana'a banza?
To wace irin sana'a yake? Gwangwan ne fa. Gwangwan.
Malam, ka san sirrin gwangwan kuwa?
A sai ke kika sani.
Wallahi na ku sani. Domin yan gwangwan ɗin ga sunan su suke hawa fallatsa fallatsan motoci.
Oi.
Ai gwangwan ba sata bane.
Amburin hayam.
Hawa?
Amburin hayam. Ya ki halak ya ki haram, an gwamutsa an yi arziki shikenan an ci haram. To ba da ni ba.
Kai ma kenan ka faɗi haka. Idan mutanen gari suka zo duk abin da suka faɗa shikenan sai in shafa a kaina ruwa, tunda kai da ka haife shi, kai da kanka ka zo ka wannan ɗin sana'arsa.
To duk yadda zan yi ni dai da raba shi yaran mutane haka zan yi. Saboda haka ka ba shi ba wannan yaran tsakanin su ina kwana ina yini shikenan ya tafi sana'arsa, shi ma ya tafi sana'arsa, shikenan ya tafi makarantarsa. Na kin ga shikenan abin da.
Iyayensa ka cuta, wallahi iyayensa ka cuta, saboda idan yaron ya samo fa iyayen nan yake kaiwa tallafawa, ka datse shikenan.
To in ma dai meye dai, ni dai na gaya miki ba abin da ya sha kaina.
Kana jinguran ido, wallahi sai na je har gida na taka babanku aka. Ba wani tsoron wani nake ji ba sai Allah. Ba wanda nake ganin mutunci sai mai ganin mutunci na dan iyayen mutum.
Kai Sule.
Na'am baba.
Zo.
Gani.
Kaga an ka shanka.
Ta.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
Kamar ya baba, ya ba sana'ar kirki bace?
Kana hana yaro zuwa makaranta.
Tawo. Wani yaron?
Dan gidan mu Antanimu.
Zuwa makaranta kamar
Eh, da ya tashi zai je makaranta sai ka ja shi ka kai shi wajen gwangwan ɗinka.
Ni baba abin da yake ban mamaki a al'ummar mu, kullum sai a ce wai ko za ka ɓata tarbiyyar wani ko za ka ɓata wani. Tarbiyya fa tana hannun iyayen mutum, kuma tana kan kankin kansa tukun in ya so i tarbiyyar, in kuma bai so i tarbiyyar ba mutum yadda ya so shi zai. Baba, ni fa ba ni na janyo shi ba, shi izke zuwa guri na, ba ɗauko shi nake daga gidansa ba, shi ya ga dama yake zuwa wajena baba.
To ni zan same shi kar ya kuma zuwa wajenka.
To dama ni ba ni nake kiransa ba baba, shi ya ga dama ya zo. Kuma duk wanda yake ganin zai wani wai za ka ɓata tarbiyyar wani, san zuciya ce. Tarbiyya tana hannun iyayen mutum. In mutum ya so sai ya sa hanyar ɗansa akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abun yana ban mamaki baba. Kuma baba idan ya zo wajen sana'a fa yake zuwa ya a gurin.
A ina?
A inda nake.
Wannan sana'ar?
Yi mana.
Wannan sana'a ai ba sana'a ba ce.
A gunka ba?
Akwai a wurinka ma. Kaga ina cin wani abu a wajenka?
Saboda me?
Ban yarda da ita ba.
Ai baka so na ne. Ni ban taɓa ganin uban da bai ya san ɗansa ba irin ka.
Amma duk tsiyarka dai ba wanda za ka ce shi ya haife ka ba ni ba ko?
To, kullum kullum baba korafi na kake. Duk abin da na ka a gidan nan baka ci.
Ba kan me zan ci?
Maimakon ɗa iyaye su sa ɗansu albarka baka sa mun, sharri kake mun.
Ba zancen sharri ba ne. Ni ina nufin Ubangiji Allah ya shiryar da kai ka kama sana'a kirki.
To yanzu wannan da nake ta me?
A.
Giya nake siyarwa?
A ba zancen giya, Allah ya tsare. Wannan ba ita bace. Amma a ɗauko ma kaya ka saya, a sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban A haka suka ce.
A gaban ka aka ɗauko? To kaga abin da ba a so kenan. A ce an ce.
To ba a sato ba.
To ai shine matsalar da take damun mu al'umma. An ce ko an yi. Kuma kullum Allah gargaɗi yake yi a Alkur'ani, wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce an yi ba ai ba, karka ce ka ji baka ji ba, amma kai gashi baba an zo an ce maka nayi. To ranar gobe alƙiyama Allah duk zai tara mu, kowa sai ya kare kansa.
Wato
Baba ta ce kawai take so na.
Wato
ba ta ƙauna ta ni.
Wato Sule, inda wannan abin da kake faɗa.
Lahira ba ka so na.
Allahu akbar.
Uba baya son ɗansa.
Sule ɗan gwangwan.
Ga aya gundari haka Allah ya ce. Da yana amfani da waɗannan, da ai na ji daɗi. Allah ka shirya mun da shi. Allah ka shirya mun da shi.
Gwangwan Sule ko baka bar gwangwan Sule. Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku.
To Hajiya, na gode.
Na gode, hajiya, ai ta sa mana albarka hajiya, shi yasa nake son ki. Kullum a ce iyayenka suna sa ma albarka, dan babanka bai sa ma albarka ba, babanka ta sa ma, ai kayi nasara, an rage hanya. Allah, an rage. Ko ya tsaye da kai, ka ɗaɗɗura mutum ta maguzawa, kai wa mutum zagin tsaman nama. Ba ruwanka da kowa, ka ji abin da na gaya ma, dan duk wanda ya ma kai masa.
Kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi.
Jeka, yau wa kai Tanimu, dama ina neman ka, jimana.
To, to.
Kai, ka je, ka ce Barmo ya sauke ma kayan. Maza ka je ka kai su.
Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan.
Maza.
Ye?
Tanimu, dama ina neman ka.
Ba ma baba Tanimun, ni ba abokin tsohon ka ba ne?
Au, ai yanzu akwai baba? Ai yanzu iyaye na kirki duk sun tafi. He munafukai aka ban mana. Da ƴan wiwi, da ƴan kwacen waya.
Lalle ka kai.
Da ka je ka kai ƙara ta gun babanmu meye?
Kasheji na kai, yaro na ka bar min shi ya rinka zuwa makaranta. Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya. Ni ɗana yana jin magana ta.
Kai ma ai watsatsen ne.
Wai watsatse?
Kai watsatse ne.
Kai.
Kai ma kai.
Kai.
Kai ma kai. Wallahi
In ban da ina gudun kada abun kunya, wallahi da nuna ma ni sadauki ne.
Dan Allah ka nuna min kai sadaukin ne, ni kuma in nuna maka jarumi ne ni. Allah. Kai, barin gaya ma, mun yi daba Mun yi daba tun sanda aka yi daba wallahi.
Ka dalla can.
Mu yanki mutum kuma wallahi mu tafi gida mu sari mamansa kuma mu sha jinin. Baban mutum nawa ne yanka a nan unguwar?
Za ku yi bayani a ranar mashal.
Kai ma za ka yi bayani, kai ma kai kar ka je ranar mashal din.
Faɗa alheri Mara kunyar banza.
Kai ma mara kunya.
Da ni aka yi sunanka Sule, da ni aka yi sunanka.
Allah ku mai da ni ciki. Tunda da kai aka yi sunana. Dan darajar babanku a mai da ni ciki.
Marar kunyar yaro.
A gaba zan zauna ba ne?
Ah! Kai hankali da ni wallahi, na saba ma.
Ka isa. Kullum al'umman mu ba abin da muka iya sai gori. Na ci da kai, ai ni na sha da kai, ni na sa ka a makaranta, ni ne na taimake ka, ba mai taimakon kowa sai Allah. Wai wai wai, har da wata magana, ka manta mu muka raɗa sunanka? Dan baban mutum a maida ni ciki mana. Shi yasa ga nan iya bala'in rayuwa ya ishe mu. Muna zaman zaman mu yanzu an da wahalar mai. Kowa a jikinsa yake ji, da mai kuɗin, da talakan, da yaron, da babba, kowa yana ganin masifa yanzu. Ga yawan zawarawa, ba wanda ya kai al'umman mu yawan zawarawa. Wata 3 wai an saki mace dan bala'i. Larabawa sai su shekara 50 da mace. Babarbare sai shekara 50 da mace. Inyamiri sai shekara 50 da mace. Amma gambari wata 3 kuma a doke ta a daki 'ya'yan. To ai in sanda aka tashi auren ne kullum ci ake. Ba za a ce to a in kin je gidan miji ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. A'a, tun daga za a fara to a yi haƙuri hasiya, haƙuri ake, ai ta cewa haƙuri ake. Ita kuma ta je ya zage ta, ya zagi babanta, idake ta yana ta abinci, to an ce wai a yi haƙuri. Duk mun zama yan iska yanzu. Shi yasa ga yanan duk 'ya'yanmu sun zama widows. Har an isa a yi mana wulakanci, mu za a gaya wa gwangwan. Sai da mutane ma yanzu suka ga harkar ta kai harka ake shigar ta. Tun ana tsintar kwanuka a bakin a cikin kwata, jari bola muka fara yi a nan garin, ba gwangwan ba, sunanta jari bola. Tun ana tsintar kwanuka a je a kai Kamilu mai sikeli hanyar shanu ƙofar Mazugal muke harkar nan, ba wanda ya isa ya rena mana hankali. Muke yin harkar nan.
Sana'a za ku
Ina wanda ya daure muku gindi? Siyaman ɗinku da ke nema, oganku shine daidai da ni, ba kai ba. Ɗan kaɗa ɗan an kaɗa miya ta yi zaƙi ku sha banza iska.
Waye kaga malam, wane ne kai tukunna? Za ka zo
Ka je gaya masa kowaye ne, ka ce Sila ne ya zo, Sila, Sila iskanci daɗi shi ne ya zo, ka je gaya mai.
Soko.
Kai Birma ka wallahi, ka je gaya masa.
Soko waye? Ta'adda mai ɗiban kaya.
Shashashan banza wanda ba ku san darajar kanku ba. Kai, tun ana tsinta kwano a kwata muke harkar nan.
A je a auna mana kwano a buhu a sikeli. Kamilu mai sikeli shi ya fara harkar nan a ƙofar Mazugal.
Ani ban san har yanzu ashe wannan sokon yana nan ba ma. Kuke barin ire-iren irin waɗannan. Me ranar su?
Assalamu alaikum.
Ba zan amsa ma sallamar ba. Wallahi ina so in tabbatar maka da cewa wallahi duk wanda ya ci tuwo da mu, wallahi miya ya sha. Kuma mun riga ku tukunyar kofi kan ka sha ɗaya na sha 10 tukunyar gidanmu, wallahi ba ta tuwo ba ce, ta magani ce. Ku ɗin ne ka ban jari ne ko kai ka kani garin nan kuka shigo cikin garin nan cin arziki? In mun magana a ce mun yi gorin gari, muka sauke ku baka da ko sisi ka zama mutum. Kuma mu 'yan garin mu za a yaƙa. Barin gaya ma, tun ana jari bola muke yi, ba yanzu ba. Tun ana tsintar kwano a kwata muke yin harkar nan. A je a auna mana a sikeli a ƙofar Mazugal, hauren shanu, don iyayenku.
A wannan duk yadda aka wannan goyon jirgi ne ko irin yaran da ake ɗauka ana ba su nono.
Ma ai
Ko menene shine goyon jirge ba shine ni. Eh, kai kuma goyon jaye ba, sai an jawo ka a ƙasa sannan sai a tarfa ma ka sha. Goyon jaye.
Da ba zai tsaya a mai gaskiya ba kuwa.
Mu duk abin da aka zo nan a hankali ne ke saurara.
Ba ni da hankali ne, daga turu na fito.
Na biyu, duk mutumin da kace salamu alaikum ya ki amsa, wato ka fuskanci ga inda. Sannan kuma tarbiyyar da nake gama, ko waye zai ko da me za a Ku kare mutuncin sana'ar da addini.
Dam. Ni ba kare mutunci nake na sana'a ba, lalata ta nake.
Kai malam, ba ko azi ake.
Idan ban zuban ma da haƙora ba, shege nake.
Abin da ake nuna ma ai hayaniya ce, ya taɓa ka, ai ba zai taɓa ka ba. Kuma na biyu, abin da nake nuna ma, ko nan gaba duk mutumin da ya zo nan gurin ya kawo kaya, duk mutumin da ya sai kaya ba ta wata hujja kwakwara ba, wallahi sai na koma kuma sai na sa an ɗaure.
Ta.
Musulunci mai hana, kuma duk abin da za mu yi kyautata. Sannan mu abin da muke yara tarbiyya, kar ku je ku ɗauki kunyar sata wa kusa shi mun samu.
Ni an gaya ma ina siyan kayan sata kenan, to ina siya.
Kuma duk inda mutum yake ya ji tsoron Allah.
Wallahi duk wanda ya kawo min kaya ba zan ji ba a san daga ina ya kawo ba, zan siya. Ko ku yi tsari, ni ba ni da tsari.
Eh, mu muna da
Eh, to ban da tsari ni. Eh.
Kuma wannan kana fito na fito da hukuma ne.
Ta.
Kuma tsarin addini ne.
Ta.
Duk mutumin da ya kawo kayan sata ba.
Ai dama ba wahala, sai ku kafurta mutum yanzu yanzu nan ne. Yanzu yanzu nan in dai sana'a ba sana'ar ka bace, sai ka ce haramun ce, wuta za a je. Dan girman iyayenka ku kai ni wuta, wacce za ku sani, nari ko hawiya? A wacce za ku sani wutar? A nari za ku sani ko a hawiya ko a lazza? Dan iyaye Allah ya tsine muku albarka.
Amsa, ka sha maganin ka ka
Ban sani ba. Kuma wallahi daga yau sai yau, wallahi idan dai mutum ya ƙara shiga harkata, wallahi duk abin da ya samu gafiya jelarsa ce ta janyo mata.
A Usman, ina gaza? A no, it's okay, ba wai ba komai.
Ka gaya musu da komai. Bita da kulli, ɗan bita da kulli.
Dan taɓin hankali.
Ba al'ummar da suka zube irin al'ummar mu. Allah Allah suke ka shiga mu'amalar su, su aibata ka, su yi ma sharri. Shi yasa ga mu nan duk a wahala kamar mun dawo daga yaƙi. Duk wanda ka gani yanzu ba nutsuwa, duk wanda ka gani ba kwanciyar hankali yanzu saboda sharrin mu. Uwa an dawo daga yaƙi. Wani mutum ya dawo daga Turai kawai ya ce wai ya kowa ya gani a yankin nan a fushi. Na ce halinmu ne. Kuma da ka je kana cewa wai ina ɓata muku sana'a, ba akan tsari nake ba, ka ban jari? Ban sani ba. Wallahi kuka matsan sai na jefi mutum. Wallahi wallahi leda sai an kanan gun ana neman mai siye. In kuka taba ni, Allah zan jifa sanmu. Ban sani ba, ban sani ba. Wai mutumin kirki ne kai. In an magana to yanzu abin da nake so da ku, duk na ji labari yaran kawai, to a kula da kayan da amana. Duk wanda ya ka kaya ku tambayi daga ina yake. Mu muna da tsari, ba ma son wasu su shigo cikin harkar suna ɓata mana. Na ɓata harkar, a ɓata ni mana nima, dan Allah ya tsine muku.
Bari in gaya ma, ni zan daɗa gaya ma tsarin mu a nan mu eh Saddam, duk mutumin da ya zo da kayan da ba aminta da shi ba za mu saya.
Ta.
Na faɗa duk mutumin da ya so ya ɓata sunan mu, ma'ana sana'ar mu, ba za mu ƙyale shi ba.
Ta. Ta. Ta.
Eh Sadam, mu muna neman tabaraki ne.
Ta.
Mu a nan eh Sadam, duk abin da ya zo ɗauka shi za mu saya.
To shikenan.
Mu a nan eh Sadam mun yadda mu ciyar, mu shayar, kuma mu tufatar abin da yake na halali.
Ta. Ta.
Haramun ne ka ciyar ka tufatar, haramun ne ka yi ikirari da kai za ka rayu da kai.
Ta.
Ina baka shawara.
Ai da ya ka daina harkar ka koma ka riƙa wa'azi ran Juma'a, ku la'anci wanda za ku la'anta, ku kafirta wanda za ku kafirta. Kun fi kowa, kowa kafiri ne. Ai kafirai ne. Ubanku ne kafiri. Kuma wallahi ina gaya ma, a kiyayi zuwa na na biyu. Yanzu ba na zo da magana ba, wallahi a kiyayi sanda nan da me zan zo. Na rantse da Allah sai na yi rashin mutunci. Mugaye wanda ba kwa son ƴan uwanku. Kowa yana son ɗan uwansa banda al'ummanmu. Duk mun zube, banzaye kawai, banzaye kawai. Me za a yi mun? Je ka kai ka zagaya ta Allah. Kana kallo ana yi mun abu baka kashe wani ba. Me za a yi? Mutum nawa aka kashe a garin nan? Sai dai a je in an yi sadaka uku a je a ba da haƙuri. Hukunci ake.
Da ko an nuna maka.
Banzaye kawai. Me za a yi mun? Me za a yi mun?
A kurin dai ta faru ta ƙare. Na je na samu Ayuba mahaifin Sule. Na gaya masa cewa ba shi ba yaron nan Nura. Saboda haka ya fita daga sabgar yaron nan. Ba girmansu ɗaya ba, ba wayansu ɗaya ba, ba shekarunsu ɗaya ba.
To Nuran ma kwata-kwata yaushe aka yi?
To.
Har da zai ringa ƙulla ma'amala da yaran nan.
To a ƙarshe ma dai makarantar kwana zan mai da yaran nan.
A'a malam.
A'a baba, ba zan iya ba wallahi.
Malam.
Ai ko yanzu za ka so mata.
Malam, ina laifin je ka ka dawo.
Ka san Allah kai ka makarantar kwana zan yi. Kuma dole he ka je.
Malam, yaron na ya kamata ka ringa lallaɓa shi. Malam, yadda nake lallaɓa shi kai ma ka ringa lallaɓa shi malam, mu ringa taruwa mu ne wa yaron nan nasiha.
Eh, tun da shi ya haife mu ba. To ni ta ni mu ban haifi ɗan da za a ce shi zai juya ni ba, sai dai ni na juya shi.
Yanzu malam an shiga wani rayuwa wanda yaran yanzu sai da lallaɓi sai da nasiha.
Eh, sai da nasiha, ina tuka kina warware ta. Ai daman matsalar a nan take. Ni zan fita. Na riga na gama magana da firinsifal. Na ce abin nan zai yiwu, ya ce zai yiwu. Gobe gobe in Allah da babu maganar he kayi wanki.
Ba zan iya makarantar Na fi so in je ni gida in dawo in ga umma ta gama abinci.
Ba za ka iya ba.
Malam, malam, wannan wani irin duka ne malam, kar ka kashe min da. Wallahi malam zan ma ihu.
Ka san cewa ni na haife shi. Za ka je ko ba za ka je ba?
Nura in yana magana.
Kaman dishino don ubaka.
Malam, ka bani ne wa yaro na nasiya ma. Nura, in malam yana magana ka ringa yin shiru, Allah ya shirya.
Sai na faɗa sai ka faɗa, sai na faɗa ina magana kana gunaguni, kana muzurai, kana hararata.
Ka ba da
haɗa man kayayyakin su. Ki canza man nasa ina sa.
In na je bodin ɗin nan Allah tsina.
Abin da kace kenan?
Wallahi ko na je na sha ruwan alimu.
Gaskiya ne. Wallahi malam ba a gidan nan ba ka kashe min da akan wani dalili. Wa wallahi malam ba a cikin gidan nan ba akan wani dalili. A'a. Yaro bai ya son bodin malam, ka ƙyale min dana. To ai da alamun haka.
Haba da Allah. Haba da Allah.
Kullum ka ringa daga mana hankali da ni da ɗa. Kullum.
To haihuwar ba sai in ce kanku.
Yau da ka kake so kai aure. In ta zo daman ni na haihu, ni daman na gama. Ba komai, a haka da ka ringa bin katanga da Allah da Annabi aka baka har gonar gado ka siyar. Nura.
Umma, yanayinki har yanzu bai canja ba. Ko dai yanayin baban ne har yanzu?
Ke dai bari yan yanda dai kika gan mu har yanzu a haka muke. Ko menene wannan mahaifi naku kai. Kin gansu ga su nan a zaune babu wanda ya ci abinci. Ki dubi Umar ki ga bakin sa a bushe. A haka miki ba abin da mahaifinku ya iya sai yawo kwararo kwararo layi layi, aikin sa kenan. Ni ma in ya zo ya hauni da bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To gaskiya ina ga Umma kashe kunya ta zan yi na ma Jamilu magana.
To.
Ni ma daga wajena kuma ba zan rasa taimakon da zan yi ba.
In ya so kin ga idan na baya ko Umar an samu ko da fiye wata ne haka ya dinga ɗan ɗaukowa, kin ga dai za a rage wani raɗaɗin.
Gaskiya kin yi tunani, Allah miki albarka.
Amin Umma.
Miki albarka.
Amin. To yanzu Umar mu je, in ya so sai in baka sako ka kawo Umma. To Umma an bari mu je da Zo mu je Umma.
To shikenan. Allah ya miki albarka.
Allah sarki, ba komai
Ya miki albarka. Ke yanzu ba za ki tashi ki taka yar uwarki ba kike zaune?
Allah sarki. To ba matsala.
To shikenan, ki gaida gida ya albarka. A Allah ya baka ɗa mai tunani. Ai ka ji daɗi a rayuwarka. Amma shi babansa yana nan zunguyi zunguyi soko soko aikinsa kenan.
Allah ya taimake ka. Lafiya, lafiya lau.
Matani Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya kalau ranka ya daɗe.
Bana ganin ka.
Wallahi to kunzun kunzun ɗin ce.
Amma lafiya dai.
Eh, amma ba kalau ba.
Na'am.
Dan hanzari ne ba gudu ba.
To.
Abubuwa suna ta faruwa a unguwan nan ranka ya daɗe. To ba ma son ta kai dalilin da jama'a za mu fara ɗaukan doka a hannunmu. Shi ne nace zan zo in same ka ko kana da labari, yau a ce kayan wannan ya ɓata, yau a ce ƙyauren ƙofar wancan babu, yau a ce waccan tukunya an ɗauke, yau a ce abubuwa dai ga su nan dai barjak, sace-sace sun yawa a unguwan nan. Ko ba haka ba? Kaga wannan al'amari ne da idan mutane suka kufula suka a tunzuro, to sai ga an kawo mutum abin da muke ji a nesa, sai ga ana yi mana shi a gida.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne mata.
Eh.
To abin da ka zo da shi yanzu.
Eh, haka ne ranka ya daɗe.
Farko dai kai a karan kanka.
Haka ne.
Ina ma godiya.
To alhamdulillah.
Shi ma mu.
Na'am ranka ya daɗe.
Wani abu da kai ne yanzu farko tukuna.
Haka ne.
Ina gode maka. Mu da Allah ya ba matsayin al'umma. In babu irin ku ba mu da amfani. Ni ba alamu ba ne ba.
Gaskiya.
Ba zan je ko ina ba komai ba, amma in an zo an gaya mu insha Allah zan mataki. Muna shi da amfanin mu. Ai zama mu da mu ai naku ne.
Gaskiya ne.
Na kowa ne. Mu da mu wakilai ne imana.
Haka ne ranka.
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
To kalmar da ka faɗa na ji daɗi. Ai ɗaukar doka a hannu ba ƙaramar matsala ba ce. Ba a haka. Duk inda aka mata in an zalunce ka kamar mataki wanda ka yi kai haƙƙinka daidai ne. Daidai ne. In ka bari kuma ruwanka.
Haka ne.
To ni yanzu wannan ka ta hanya tsaye.
To ranka ya daɗe. Eh.
Insha Allah.
To.
Ni ka ta hanya tsaye.
To.
Duk inda suke.
Haka ne.
Zan yi sanar su.
To alhamdulillah.
Wannan nasiha.
Gaskiya.
Kuma ya ji shi kenan a lafiya.
Haka ne. To ranka ya daɗe.
Wannan ba ban sani ba za a kai ni. In je ni da shi in masa bayani. Daidai gwargwado ba tashi hankali ba ne ba. Ba faɗa ba ne ba. Harka ce ta zauna lafiya. Kowa ya zauna lafiya ya harkarsa. Sana'a ba za a hana su ba.
Gaskiya ne.
Amma dai abu tsari na doka da oda. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne ranka ya daɗe.
Allah maka albarka.
Haka ne ranka ya daɗe.
Allah ma albarka.
Haka ne ranka ya daɗe.
Na gode, na gode.
Ai wani lokacin yara ne fa yadda ga an ciro a truck ɗin nan nasu kaga an ciko shi da karikitai. Kai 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 kai. To daman wasu suke ɓata waɗansu. Amma in kuka shiga cikin lamarin sai a rarrabe da ɗingishin kwaɗo.
Za a shiga. Na fi gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla.
Da Allah ka Insha Allah.
A gaida iyalan. Madalla.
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 Yau. Yau.
Za ka kwalle ba.
Bai raba ta ba.
Shikenan.
Muje muje muje.
Kai! Zo mana.
Aka ce caka.
Ka taka dan Allah.
Dan Allah na zo, dan Allah na zo hawa mu bigin Rasulullahi.
Wai menene ne?
Ya kake ba da haka ne?
Dan Allah ka taka mu je wa.
Kai.
Lafiya lau.
Kawai da biyu na san kai ne. Me wannan?
Fiya wata ne baba.
Ina makarantar?
Tun lokacin da aka koro mu kuɗin makaranta baba mu sake komawa ba.
To wannan fiya wutan wa tsora maka?
Umma ce ta ɗora mana, Anti Faiza ce kuma ta ba da jari.
Wow, to za a karya ni kenan, za a karya min gida.
To ai duk mutumin da ya kasa riƙe gidansa, ai sai ya ga ka. Abin da ya faka ma wallahi sai ya gaishe. In ana da zuciya a kula da gida mana, a riƙe gida.
Amma ba abin da ya haɗa ka da zancen iyalina. Ni abin da ya haɗa da kai caca.
Gaskiya ba To wallahi gaskiya dole na gaya maka.
Ka fita da harkata.
Kuma gida in dai ba za a kula da shi ba, wallahi sai an ga abin. Za ka hana ta sana'a ne?
Kai kullum kuɗin a nan suke karewa a caca.
Ita fa gaskiya ɗaya ce, kuma daga kinta wallahi sai bata. Wallahi duk wanda ya ki gaskiya daga kinta sai ya bata. Kuma duk uban da ya ƙi yin sharar masallaci zai yi ta kasuwa.
Dole, dole wallahi.
Yanzu kenan shi yaron an gummace sharar kasuwa kenan ko?
Eh.
Idan mutum ya kasa riƙe gidansa, ya kasa ciyar da gidansa, zai zo na mu cinye shi kuwa.
Kai fa wallahi dole mu gaya ma gaskiya. Kuma idan har kana son ka guji wannan, to ka kula da gidanka. Duk abin da ka samu ba nan muke cinye shi ba, a nan muke cinyewa a caca.
To ba ruwan kada cikin
Wallahi dole mu bari bari, wallahi tallahi kai ni fa abun kunya fa gaban muka bashi ba baya ba. Na rantse da Allah ni ba abun kunya ba ne da kai mu da ku a nan gurin. Billahi allazi sai mun faɗa.
Wanda ya kasa riƙe gidansa.
Gida ne dai.
Zai zo da kuɗin ku nan mu.
A Me haka?
Me haka?
A a kai, wa kana da hankali kuwa? Murtala, Murtala.
Dan tala ne wannan.
Me haka dan tala? Ka ga ka ji
Mu je gidan. Mu je gidan.
Dan tala, amma dai ka zo wannan.
Antin ta kan je, mu je, mu je.
Wannan bai da hankali.
Kai Ka san Allah wannan har yanzu bai daina shaye-shaye ba.
A ina magana hankali ana? Ina magana hankali.
Amma dai ƙwaya
Lallai dan tala ya samu matsala.
Ƙwaya ba ta yi ba. Yanzu mutumin da matarka ta ɗora sana'a, yanzu sana'an matarsa ba taimakon za ta yi ba. Kullum fa kuɗin fa ana yake zuwa mu cinye fa a wajen cacan nan.
Gaya ma gaskiya. Bayan taɓa hankali da shaye-shaye da ɗan tala yake yi, akwai baki a kansa. Kuma gashi baki dama jahili ne, ba a jawo ba boko.
Ai ba su rabu da uwan lafiya ba. Ai ba su rabu da uwan lafiya ba. Ka san uwa ka uba ka suka dinga yi da uwar. Yanzu me ko?
Ɗan tala da me koko?
Kwarai da gaske. Kai duk baka da wannan labarin? Ai dole ya gamu da wannan matsalar.
Yasa kullum he mun cinye hege.
Allah ya sauke, Allah ka shirya shi.
Amin, amin.
Mu mun gode Allah da iyakacin mu cacan.
Wallahi.
Mun rabu da iyayenmu lafiya.
Ni cacan ma gam nake da yan bari.
A kai dai kin so nawa kana faɗa? Kai ma dan iskan ne.
Ala.
Kai ma dan iskan ne so to mu zuba ni da kai. Ni da kai.
Iska ko yan iska?
A'a, kai ne dan iska.
Allah, Dan iska ko yan iska?
Amma ni ya cacan na tsaya kawai ko?
Ba wanda ba har ni har makota ma na rubuta.
Wallahi ƙarya kake, uwarka baka rabu da ita lafiya ba. Kuma wallahi tallahi wannan da kai har dan talan.
Idan za ka ga dan tala wannan magana, ni ba za ka ga ma.
Kai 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 ni zan ci riba da kai, wallahi ba kai ta ba.
Allah Allah.
Kai An banda
waye kai? Ni banda ina gudun kan na halaka kan tafi kurkuku da tuni.
Kai sanin kanka ne, in banda zaman caca kai baka san zauna da kai ba. Eh.
Awwa, dan ma na riƙe ka kake riƙe ni.
To kai magani mana. Ka maganta. Kai. Bari bari. Bari.
Fito da kira ta kina ina? Fito da ita. Ke ni zaki wulakanci? A ce har na samu sake wadda a gidan nan wai Fa'iza za ta shigo ta ba da kuɗi har a ba da yaro, wai a ba yaro wajen fiya wuta ga ɗan iska, amma da ni ɗan iska ku. Ni za ki wani wulakancin? Baki isa ba wallahi tallahi.
Malam, ka ba mu ne? Ci kake ba mu ko sha kake ba mu ko sutura kake mana? Ba ka da aikin yi sai dai kai ta bin inuwa inuwa, kana zama kana dawowa. To yaron nan idan ban aike shi ya je ya tallan fiya wata ba, me zai yi? Eh?
To na rantse da Allah, daren da Fa'iza ta sake shigowa nan gidan, kai ba ma Fa'iza ba, kowace ce ta ɗauki kuɗi ta baya ta ce ai jarin wani abu, sai na karya ta. Ke ba nan mai gidan ba, ni ne dace ai ni ne sala da za a ce ga abu na ɗauka na baku, amma ba wani kawai zai ya karya mun kara a wani waje ba.
To ai kai ka zama namijin hotiho. Wallahi ka zama namijin hotiho.
To.
Irin kuma za mu ake yi da ku? Yaron nan ya tafi tallan fiya watan nan ya samo mana abin da za mu sarrafa a cikin mu shine kai ka kasa.
Kin san yanzu a gaban yana zaki kai kai jikan da zaka ke shiga daki ke ma a gaban daren da ke a gaban ƴaƴana ni zaki ciwo mutunci, to baki sabo wallahi tallahi. Zan samu 200 a hannunki.
Kuɗin su kenan ya ka tafi tallan fiya wata zaka ce zaka samu 200 a hannuna.
Idan ba sai na je na ci mutuncin Fa'iza ba shike yanzu nan zan je ci mutuncin Fa'iza.
Malam, kar ka je fa.
Ai sai ki wallahi sai na ci mutuncin Dala ka bar na ba na kai ta ba.
Gidan surukan naka malam. Kar ka je malam.
Ni fa na kai ta ba.
Kada ka je. La ilaha illallah. Kai. Ni dai Allah ya jarraban da miji, wallahi ba ni da yadda zan yi. Kina ji? Tsaya ki ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da kasuwa.
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Madalla.
Wannan ya zo ne da sai da motarsa.
Eh.
Shi na ce bari in kawo shi gunka.
Eh.
Ya yi a sassara ta.
To. Abin.